بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa masu daraja masu girma na Alhayyu Alkayyum da ya jikan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu masu imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan ayyuka na alkhairi da muke yi a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, Allah ta'ala ya amsa mana. Inda muka kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, mana afuwa. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 12 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1444 insha Allahu ta'ala. Jiya mun tsaya akan daidai kan aya ta 95. Mun fara tafsirin aya ta 96, lokaci ya yi halinsa, sai muka ce to mu dakata tun da ba mu yi nisa ba, sai mu tashi akan aya ta 96 a cikin Suratu Ali Imrana insha Allahu ta'ala, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani idan an fara irgensu daga sama ba daga ƙasa ba. Kamar yadda aka saba, gabanin fara karatun akwai tambayoyi masu ma'ana, sai a kawo su. Bismillah. Gabanin nan shigowa na sai na yi kitibis da ɗan uwanmu His Excellency Ahmadu Umar Fintiri, gwamna na Adamawa State, ya zo yana sauraron tafsiri tare da mu. Muna maraba da shi, kuma muna roƙon Allah da mu da shi da dukkan masu sauraron mu a ko'ina, Allah ya sa ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Kuma ayyuka da muke yi na alkhairi, muna roƙon Allah ya karɓa. A matsayinsa na ɗaya daga cikin shugabanni, muna roƙon Allah ya ɗora su akan daidai, ya kare su daga sharrin shaidan. Dukkan abin da za su ya kai su ga aljanna, Allah ya ba su ikon aikatawa. Abin da zai kai su wuta, mu da su Allah ta'ala ya kare mu daga gare shi. Mu da su duka Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da karantarwar Ƙur'ani dare da rana. Na'am. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum ya sheikh." Ana mutane kuna da neman rikici. Yanzu sau nawa na ce muku ni ba shaihi ba ne? Aramma, yanzu kan sai ka shigo maganan nan.
Wato kuna da sha'awan ba da titles yadda kuke so. Allah Ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ba mu ilimi wanda yake mai amfani. Allah Ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenka da malumman kamala. Amin ya hayyu ya qayyum. To wannan da ya wanke laifinka na bayan. Allah ya saka musu da aljanna madaukakiya. Amin ya hayyu. To ai har ka samu riba. Allah ya albarkaci zuriyarka, ya saka maka da mafificin alkhairi. A wannan kai shikenan. To na bayan mun yafe maka, amma kar ka kara. Wallahi malam, ina ƙaunar ka a raina ta kai ko ba ni son mutum, idan na ji yana son ka sai in ji nima ina son shi. Don Allah ya Sheikh, ina son in ganka a rayuwata ko da sau ɗaya ne. Tambaya na ita ce, ni ma'aikacin polis ne, kuma akwai wani lokaci da wani ya bani kuɗi, amma Allah ya sani ni ba tambayansa na yi ba, kuma lokacin ina cikin kunci na buƙatar kuɗin. Daga baya sai na kasa samun nutsuwa, ina tunanin kaman ba halal ba ne. Amma bayan nan na samu kuɗi, sai na yi sadaka da adadin kuɗin, saboda ban san mutumin da ya bani ba, da sai in maida mashi. Amma ya Sheikh, sadakan da na yi maimakon kuɗin ta yi ko ba ta yi ba? Don Allah a taimaka amsa mani wannan tambayar, saboda abin ya dame ni. Daga mai ƙaunarka, Shehu Lawal Dan Musa, Katsina State. Fantamin Dan Musa. To dan majana, wato kowa zama fantamin kaza, babbar magana. Na farko, Allah da kake so na don shi, ina roƙon ya soka. Na biyu, ina roƙon Allah Ta'ala ya sa soyayya da ni da kai ta kai mu zuwa ga aljanna. Na uku kuma, ina roƙon alfarma, ƙaunar da kake mun kar ta sa ka wuce gona da iri, ta inda ta kai duk mai so na kana son sa, mai ƙina kana iya ƙinsa kenan, mafhumul mukhalafa. To bil haƙiƙa ni ba annabi ba ne, soyayya ga annabi ake so da kai wannan mataki din. Na gode da kake so na, amma ina roƙon da Allah kar a wuce gona da iri wajen ƙauna. Ni ɗan adam ne, ina iya daidai, ina iya kuskure. Ni da kai, Allah Ta'ala ya yawaita mana daidanmu, ya takaita mana kurakuranmu. Gaba na gaba akan mutum ya baka kyauta, tambayar ka dunkula da yawa. Ban sani ba kyautar ya maka officially ne ko kuma personally. A Musulunci ana bambancewa, dole a bambance ya san kai police ne ya baka akan bakin aikinka ko kuma bai sani ba, kawai buƙata ce ta kama aka maka. Akwai bambanci tsakanin abin da aka baka don aikinka da abin da kuma relationship ne personally. Ana iya baka abu don aikinka, baka da nutsuwa da shi, ka haƙura, amma kana iya zuwa wani wuri, yanzu a masallacin Annur wani ya sai ya shigo masallacin ne yana raba abubuwa na sadaka, ko abinci ne ko abin sha ne ko na bai san me aikinka bai baka, kaga babin ba ɗaya ba ne. To yasa dole in za a tambaya a sani cewa a wane wuri abun ya faru, sannan a wace siffa ya baka. Ala ayi halin, kyautar da baka nutsu da ita ba kuma ta shigo hannunka, ko wata dukiya ko kadara da baka nutsu da ita ba ka same ta a hannunka, kana ga kaman bai dace kai aiki da ita ba, a cikin Madarijus Salikin, mujalladi na farko, shafi na 389, an kawo kaulin Shaikhul Islam rahmatullahi alai da ke bayanin cewa sadakar da ta shigo hannunka ko dukiyar da ke hannunka da baka san hakikanin halascinsa ko sabanin haka gare ka ba, suka ce shine ana at-tauba bitasadduq, wato shine tuban sadaka, shine ita wannan dukiyar ba za ka yi aiki da ita ba, ba za ka sarrafa ta ba. Matakin farko sai ka mai da ita ga mai ita. To a nan ka ce baka san shi ba. Mataki da biyu, in ka san wani na kusa da shi sai ka bashi. In baka sani ba, ka ɗauki lokaci kana bincike baka sani ba, to kana iya yin sadaka da wannan dukiya ɗin. Idan kai sadaka a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka yi daidai. So da haka hukuncin da kai a nan wurin ya dace da fahimta ta malamai, Allah Ta'ala ya musu rahama. Haka idan ka duba koda cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, a mujalladi na 5, ko in ce mujalladi na ƙarshe, a namba na 778, ya maimaita irin wannan amsa da cewa shine daidai yadda ake yi. So ala ayi halin, hukuncin da kai a wurin malamai shine daidai na yadda ake yi, amma mai iya yiwa abin da aka baka yana iya zama halal, da kayi bayani za mu iya fahimta.
In kwa da bai zama halal ba, da mun baka shawari. Amma kuma saddu zari'a iya da muhimmanci a addini, shine toshe kofan barna, al'amari ne mai muhimmanci. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ji kan iyaye. Amin ya hayyu ya kai. Wannan baka cika jumlan ba. A ma wannan ta zama jumla mufida? A dan gyara ta mana. Allah ya ji kan iyayenku mana. Amma kawai Allah ya ji kan iyaye, iyayen wa? Eh, a rama da kansa ya ce bata zama jumla mufida ba. To amma dai yanzu bari mu yi kaddarawa. To Allah ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya. To amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta nan ita ce, mutum ne ba yi da lafiya kuma ana bukatan jini a jikinsa, sai wani wanda ba musulmi ba ya ce zai ba da jinin in ya masa. Shin hakan ya dace a musulunci ko kuma bai dace ba? Mu'amala tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba da ake zaune lafiya, addini bai haramta ba. Balma addini ya kwadaitar da kyautata mu'amala tsakanin musulmai da waɗanda suke ba musulmai ba. Idan muka duba cikin Nurun Aladdar na Sheikh Bin Baz rahmatullahi alaihi, fatawa Nurun Aladdarb nasa, a mujalladi na 10 a namba na 376, ya amsa fatawa akan cewa jini, musulmi ya ba wanda ba musulmi ba jini, ko wanda ba musulmi bai ba musulmi jini, ya ce halal ne. Musulmi ya ba wanda ba musulmi ba, ko wanda ba musulmi ba ya ba musulmi jini da ake buƙata, wannan halal ne a musulunci. Don haka ya halatta wani wanda ba musulmi ba, ko Kirista ko ba Yahude, ana bukatan jini, sai ka ɗauka ka bayar da kyakkyawar manufa, kuma don ya fahimci adalci da ihsanin musulunci. In kai wannan daidai ne. Shi yasa fiyayyen halitta in ba su da lafiya har gidajensu yakan je ya gaishe su. Jama'a, mu sani fa cewa ba wai hali ne mai kyau yadda aka samu kai a cike zama kullun gaba ake da juna ba, haka ake so ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da ba musulmi, ya kyautata musu mu'amala, ya kyautata a cikin mu'amalarsu. Sheikh bin Baz rahimahullah ya ce halal ne a yi. Ya kafa hujja da ayar da Allah ta'ala ke cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Aya ta 8 kenan a wace sura? Suratul Mumtahana. Kaga kenan aya ta 8 Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini. Allah ta'ala bai hana ku ba ga waɗanda suke ba musulmi ba amma ba su yaƙe ku a cikin addini ba. Allah ya ce bai hana ku kyautata musu ba, ku musu adalci, ku taimake su. Kuma Allah ta'ala ya ce yana son masu wannan siffa na musu adalci da taimako din. Kaga a musulunci kenan ashe an baka aya guda da ta ce ka kyautata musu, ka mutunta musu, matuƙar ba su yaƙe ku ba. A aya ta 9 ne Allah ya kawo hatsarin masu yaƙi, wanda shi Sheikh bai magana akan ta ba. Inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. To kaga a nan shine Allah ya hana. Ya kuma ƙara kafa hujja da hadisi na Asma binti Abi Bakar radiyallahu an, wanda mun karanta a karatu na biyu da uku na ƙarshe a cikin darasinmu a masallacin nan gabanin Ramadana, shine cikin littafin Silatul Arham Mafhumun wa Fada'il wa Adabu Ahkam na Fadilatu Sheikh Sa'id ibn Ali Ibn Wahf Al-Qahtani rahmatullahi alai. Hadithin Asma bintu Abi Bakar da mamarta ta zo ta, mamar ba musulma bace, tana da damuwoyi cewa a mata kaza, a mata kaza, a mata kaza. Manzon Allah ya ce mahaifiyarki? Ta ce eh. Ya ce je ki mata. Kaga kenan ya halatta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba da ake zaune lafiya a samu nau'i na taimakekeniya. Ya halatta, tunda kaga aya ta karantar da kai halascin yi musu adalci, kyautatawa zuwa gare su. So mu gane cewa fa an fi fahimtar addinin musulunci da kyautata wanda bai san musuluncin ba fiye da yaƙarsa da bakar magana da aibata masa. Shi wanda ba musulmi ba rarrashinsa ake so kai ya gane addini. Kai mai musulunci mai tallan zuma ne, kai ba mai tallan wuta ba ne, zuma kake talle. So mai tallan zuma kuma ai akwai alheri tare da shi. Kai mai karantar da musulunci mai tallan turare ne, Ana so ya zama duk wanda ya makwabce ka, ya zama dai ɗan ƙanshin nan ya samu. Kana shiga shagon turare, abinda za a maka na farko, sai a ɗauko ɗan wani ɗan takarda haka, sai a ɗan ɗiga, sai a ce ka ji, sai a sa maka a hannunka, wani ma sai ya feffesa maka. Ko baka saya ba, shi ya maka kyauta, ya ka tafi. To shine haka ake son musulmi na ƙwarai ya zama. Ya zama duk wanda ba musulmi ba, kar ya shaide ka da cin amana, kar ya shaide ka da zalunci, kar ya shaide ka da bakar magana ko rowa. Ya shaide ka da kai mutum ne mai tausayi, mutum ne mai adalci, mai riƙon amana, mai kyautatawa. Wallahi azim, da haka an fi fahimtar da su addini fiye da baƙaƙen maganganu da zage-zage da cin mutunci. Kuma two wrongs can never make right. Ko da waɗanda ba musulmi ba suna zaluncin baƙaƙen magana, wannan ba justification ba ne na musulmi shi ma yi haka. Abin da aka karantar da mu a musulunci shine tunkuɗa mai muni da mai kyau. In za mu yi wannan, to ya fi sa a gane kyan addinin musulunci. In ka duba mu'amalat na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, za ka ga haka. A zo gidansa a zuba shara, ya ɗebe sharan ya zubar a waje, bai dame shi ba. A zo masallaci iya zaune a yi fitsari, za a daki mai fitsarin, ya ce ku bar shi, ba musulmi ba ne, a bar shi ya yi fitsarin ya gama. Ya kira shi a cikin mutunci, ya ce wannan fa masallaci ne, ba wurin fitsari ba ne, bawan Allah, wa ya ce ka yi? Ai ban sani ba. Ya ce to nan sallah muke da karatun Qur'ani da kaza. Babu bakar magana. Yanzu kai ka kaddara wanda ba musulmi bai shigo nan ya buɗe gabansa ya fitsari, ya za a kare? Ai kafin ma mai tafsiri ankara, watakila sai wani ikon Allah. To ba haka addini yake so ba. Addini yana buƙatan tausasawa. Ka duba fa duk sunayen Allah ta'ala, babu wani suna da ke ishara zuwa ga yaƙi ko kisan kai. Allah bai kira kansa ba alƙatil. Allah bai kira kansa da sunan alharb na yaƙi ba. Allah bai kira su kansa da wani suna na kisa ba. Me Allah ya kira kansa? Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'min. Kaji sunayen. Al-muhaimin, al-aziz. Idan zai nuna buwaya sai ce maka shi al-muhaimin ne, al-qahhar ne, amma baya ce maka ni mai kisa ne ko ni mai yaƙi ne. Tare da fa Allah ne ke ɗaukar rai, amma bai kiran kansa da cewa ni mai kaza ne. Sai ya ce maka assalam. Allah ta'ala shine tushen zaman lafiya, shi aminci daga Allah ne. Al-mu'min, in ana neman security da aminci da stability, Allah ya ce shine source of security gaba ɗaya. Ka duba sunayen Allah, amma bai kira wa kansa wani suna da ke nuna wani bala'i ko fitina ko tashin hankali ba. Allah ta'ala bai sa wa kansa suna irin wannan ba. So kula ga wannan, a magana mafi inganci, ka ɗauki jini ka ba wanda yake musulmi ko wanda ba musulmi ba halal ne. Amma ka saya kuma fa, ko ka sayar masa, menene matsayin sayan jini? A magana mafi inganci, sai da jini kuma haramun ne a wajen malamai. Shi wannan baya halatta. In ka duk da dai baka tambayin ban, ka duba Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 13 ne suka yi magana akan waɗannan, da blood transfusion, da ba da jini, da kaiwa zuwa ga blood bank, da kuma ba wa musulmi da wanda ba musulmi ba. Musamman a shafi na 17 sun yi bayani akan cewa sai da jini haramun ne. Wannan kuma sun gina akan hadisin Abu Juhaina, riwaya na Bukhari rahmatullahi alai, da manzon Allah naha an bai iddam au an samanid dam. Manzon Allah ya yi hani akan kuɗin jini. So da haka in kyauta ne zaka ba wa musulmi ko krista ko wanda ba musulmi ba, ya halatta. In sayarwa ne, magana mafi inganci baya halatta a sai da jini a musulunci, baya halatta. Idan kuma kaddara ta faru, wani mutum zai iya rasuwa kuma an rasa na kyauta sai na sayarwa, a nan me halatta a yi? Suka ce ya halatta a saya. To a nan shine ake bukatan faƙihi a musulunci. Ba wai ka gane kaza halal ko kaza haram shine fa mai wahala a musulunci ba. A'a, kaza haram ne, amma a wani hali ne yake zama halal? Shine lesser evil. Idza tazaham adadul masalih me yuqaddamu al-a'la min al-masalih, wa didduhu tazahamul mafasid, yurtakabu al-adna min al-mafasid. To ana ake bukatan faqihi. Matsala ce biyu ko uku, kuma dole sai an fada ɗaya. To wanda ya san fiqh sai ce maka saboda kaza da kaza da kaza ba za mu yi kaza ba, kaza shine karamar illa, sai mu yi kaza. To saving ransa a wannan halin ya fi muhimmanci. To ya halatta a saya tun da an rasa na kyauta saboda larura, don a yi saving rayuwarsa. To anan sai ya halatta, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan aya ta biyu daga ƙarshe a Suratul Baqara kenan, ko a ce aya ta 285 kenan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Ita ce ma ayar ƙarshen ai. Amanar rasulu ne ta biyu daga ƙarshe, la yukallifu, daga nan ayar ta ƙare. Amma da yake mun saba karanta amanar rasulu gaba ɗaya, sai mu ɗauka gaba ɗaya aya ɗaya ne. Amanar rasulu aya biyu da aka la yukallifu Allahu nafsan ita ce ayar ƙarshe 286. So ala ayi halin, ba shi jini ko karɓan jini a wurin wanda ba musulmi ba, Lajina da Bin Bas rahmatullahi alai sun yi fatawa akan halascin haka. Wallahu ta'ala a'alam. Saura minti nawa? A bari haka ko a karanta ta ƙarshen? Na'am, mun ci minti 30? An ci 30? To a yi haƙuri da tambayoyin haka, mu shiga karatun tafsiri muka zo, ba amsa tambayoyi ba. Insha Allah ta'ala tafsiri muka zo. A ma za mu tashi akan aya ta 96 a sura ta 3, Ali Imran, idan zan tuna daidai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce inna awwala baitin, lalle ɗaki na farko ko gida na farko, wudi linnas, da aka sanya wa mutane don ibada, lallazi bi Bakkata, lalle shine wanda yake wannan gari na Bakka, mubarakan, wanda yake wuri ne mai albarka, wa hudan, da shiriya, liman lil alamin, wuri ne mai shiriya ga talikai ga baki ɗayansu. Jiya akan da muka fara magana muka tsaya, na ɗauko magana akan hidima da ƙasa ta Saudi Arabia shugabanni suke yi wa addinin Musulunci, sai ya zama wannan ya ɗauke lokacin ga baki ɗaya. Na fita na koma gida, sai ake tambaya na me ya faru ne haka. Na ce wallahi ba abin da ya faru, kawai gaba na samu na yi magana, babu wani abu da ya faru. Saboda akwai takaici kaga irin hidimar da mamlaka suke yi wa addinin Musulunci, amma mu da muke amfanuwa da hidimar tasu, mu je mu yi haji ko umura, ko 'yan uwanmu su je su yi, ko kuma 'yan uwanmu su je su yi karatu kyauta su dawo, ko kuma su zo su yi ta gina mana masallatai da makarantu a cikin Najeriya. Masallatai da makarantu da suka yi sun fi guda 100, kar ma ka yi magana a Afirka, a cikin Najeriya sun fi guda 100. In ka je Kano akwai su, akwai marakis da dama da ƙasar Saudi Arabia ta yi, ko su kai tsaye ko wani sharika ko wata mu'assasa ta yi. In ka je Bauchi akwai su misali. Rijiyoyi a zo a yi ta yi, amma duk da haka sai mu zauna wai mu ɗin, wai mu muke aibata su, tare da cewa fa mu ɗin na idan aka ba mu kula da Haramain ba za mu iya ba, ba za a iya ba, maintenance ba zai yi ba. Don haka Allah ta'ala ya ce inna awwala baitin, lalle gida na farko ko ɗaki na farko, wudi linnas, da aka sanya shi don mutane, ai wudi'a li ibadatin nas, aka sanya dan bautar mutane, wato mutane don su yi aiki da su bauta. Lallazi bi Bakkata, shine wanda yake Bakka. Bakka suna ne na Makka. A jiya na fara magana akai cewa sunan Bakka ya zo a wannan aya, suna ne na Makka. Sannan kuma an kira shi da sunan Makka a aya ƙwaya ɗaya a Ƙur'ani: huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkata. Kaga a cikin wani sura kenan? Suratul Fath, aya ta 24. To ita ma ita kadai ce ayar da Allah ya kira Makka a Ƙur'ani. Ya kira Bakka ɗaya, Makka ɗaya. Ya kira kuma Albaladul amin ƙwaya ɗaya, wa hadhal baladul amin ko? Suratu Tin misali, aya ta 3, ya kira shi da Ummul Qura sau biyu. An samu guda nawa? Ga ɗaya, ga ɗaya, ga uku, ga biyu. A oke, ga biyu, ga ɗaya, ga ɗaya, ga ɗaya, ga biyu, ya zama biyar ko? Almasjidul Haram ya zo guda 15. Mun samu nawa? Mun samu guda 20. Sannan albalad ya zo wurare uku. Mun samu nawa? Mun samu 23. Maybe ka ce ƙarya, a magana mafi inganci ƙarya maganganu ne na malaman tafsiri. Sau da haka akwai akwal, amma waɗannan su ne wanda aka yi ittifaki, babu saɓani, duka suna komawa ne zuwa ga ainihin haramin Makka ko garin Makka, saboda dukkan cikin garin Makka hudud nasa ai haramin ne. Duka hudud na Makka alharam ne, ba sai iya masallaci ba, duka iyakokin Makka gaba ɗaya, boundaries na asalin Makka a cikin haramin ne duka. Sau da haka wanda ke wannan Bakka shine ɗaki na farko, wato ana nufin ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba shine ɗakin bautan Allah na farko da aka gina a bayan ƙasa. Bayan shi sai aka gina Almasjidul Aqsa, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil Haram ila almasjidil Aqsa, Suratu Isra'i aya ta farko ko? To sai shi tsakaninsu kamar shekara 40 ne. Ɗakin Ka'aba na Makka ya riga Almasjidul Aqsa, 40 years ne tsakaninsu. So wannan shine ɗaki na farko da aka yi, wanda ya yi ta samun gyararraki daga baya, an yi ta renovating ɗinsa a lokaci da dama. A dai gurbin Ka'aba da ka gani tun zamanin Annabi Ibrahim nan ɗin ne, amma expansion na masallacin sarakunan Saudiya sun yi ta yi. Kaga zamanin King Faisal an yi, zamanin King Fahad Abdul an yi, zamanin Sarki Abdallah an yi ta yi, har a yanzu a zamanin Sarki Salman akwai tausi da ake ta yi. Duka menene? Duka a kyautata wurin ibada. Kuma duk mai imani, ran da ka fara zuwa gindin Ka'aba na farko a duniya, ni dai haka na fahimta kuma haka ya faru gare ni, ran da ido na ya fara ganin Ka'aba cul da cul, ganin annabin cul da cul, zuciyata ta ce mini a duniya idona bai taba ganin wani abu a duniya da ya kai ganin Ka'aba ido da ido daɗi ba. Ni dai ranar haka zuciya ta riga mun, har yanzu kuma ido na bai ga wani abu a ido da ido da ya kai ɗakin Ka'aba daɗin gani ba. Har yanzu a ido da ido ban gani ba. Wato ke nuna nufin a farke, ido na yana farke ban gani ba. Wannan ɗaki na Ka'aba shine ɗaki na Allah subhanahu wataala, a kansu ake magana, inna awwala baitin wudi'a linnas. Idan ka ɗauka historically, abinda Ƙur'ani fi tabbatarwa fara ginansa shine zamanin Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail, wanda mun yi magana a tafsirin Suratul Baqara, ba sai mun maimaita ba. Kuma position da Allah ta'ala ya sa shi position ne da yake nuna daraja na ɗakin Ka'aba, saboda akwai maganganun malamai da ke nuna cewa wannan inda aka saka shi a position nasa shine asalin center na duniya gaba ɗaya. In ka ɗauki Ƙur'ani, malaman tafsiri da dama sun tafi akan cewa lalle daga cikin maganganu ingantattu, idan za a iya determining center na duniya gaba ɗaya, shine daidai gurbin ɗakin Ka'aba a garin Makka shine zai zama. Misali, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi cikin Aljami li Ahkamil Qur'an ya kawo maganganu shida. Daga cikin maganar a ƙarƙashin ayar da Allah ta'ala yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, wannan zai zama cikin Suratul Baqara aya ta 143 kenan. To ƙarƙashin wasata iya tafsiri ya ce daga cikin abin da yake nufin wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata shine sanya ɗakin Ka'aba a Makka, wanda Makka ne tsakiyar duniya. Wani zai iya cewa akwai spherical shape ne da duniya, ba flat shape ba. Yes, ko da spherical shape ne ba zai hana iya determining center na wannan ba. Ana iya determining center a haka. So kaga ayar Qur'ani na iya tabbatar da haka. Akwai hadisi da ya zo, sai dai kamar Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya fitar da illa a cikin hadisi din a cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha Sayyi'a fil Umma, hadisi na 5882, ya ce wannan hadisi bai inganta ba. Amma in ka duba aqwalus sahaba, Akwai magana na Abu Huraira da magana na Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhum, wanda Imamu Suyuti rahimahullah ya kawo cikin Addurrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur, iya magana akan waɗannan ayoyin, ya ce wannan na ishara, su sun amince da cewa hujja ce tabbatacciya cewa Makka ne tsakiyar duniya gaba ɗayanta. Kuma an halicci gurbin ɗakin Ka'aba gabanin a halicci ƙasa a duniya da shekara 2000. Wurin aka fara yi, saboda in ka ɗauki ai duniyar gabaki ɗayanta, ruwa shi ya fi yawa, kuma shi aka fara yi. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin da ya zo a cikin Anbiya aya ta 30. Kaga da nan aka fara. Shi yasa har a yanzu ka ɗauki duniya da muke ciki, wannan planet ɗin, 71% ɗinsa ruwa ne. Sannan around 29% ne kawai kan tsandauri, ƙasa da muke rayuwa a kai. Kuma a ruwan nan za ka samu 96.5% ocean ne. Kai, jikin ɗan adam ma ai ruwan shi ya fi yawa. 60% na jikin ɗan adam baligi namiji ruwa ne, mace 55%. Kuma ina magana akan abincin da na ce ruwa ne na farko. In ka duba scientifically, idan mutum bai sha ruwa ba kuma bai ci wani abu mai ruwa a cikinsa ba, yawanci in dai ba wata karama Allah ya masa ba, kamar yadda muka gani ya faru da wasu a ƙasar Turkiya da aka yi girgizan ƙasa ya binne su, a huto da mutum kwana 10 bai ci ba bai sha ba, kwana 10 sha, in ba karama ta Allah ba, ɗan adam babu ruwa a jikinsa ba zai iya kwana da ya wuce kwana 2, 3, in yayi tsanani kwana 4 ba. Wannan bincike ne na USGS a America. Amma in akwai ruwa babu abinci, ruwa kadai yana iya riƙe mutum, suka ce sati 3 zuwa sati 4. Wato da ruwa kadai mutum zai iya kwana 28 a duniya bai rasu ba. Wannan shine abin da bincike ya tabbatar. Amma Allah yakan yi wa annabawa mu'ujiza kala kala, yakan yi wa salihan bayi karamomi da yawa. To karama kuma wannan baka iya korewa. Shi yasa ake cewa karama abin da ya saba al'ada. Kaga wancan shine al'ada. So abin da ya saba al'ada kuma Allah yana iya ba wa kowa abin da ya ga dama. So da haka ɗakin Ka'aba wanda ya ƙara tabbatarwa. Sannan scientifically, in ka ɗauki hujjoji na astronomy da geography da history, akwai research da wani ɗan Egypt ya yi, sunansa Dr. Faruk Abdulbadi' ya yi a lokacin. Akwai magazine nasu da suke buga research, sunanta Alharam, a bugu na 41,445 sun yi publishing gaba ɗaya research da ya a ciki daki daki daki, inda yake tabbatar da hujjoji na astronomy da geography da history da ke tabbatar da cewa tsakiyar duniya shine Makka, sannan kuma tsakiyar Makka shine gindin ɗakin Ka'aba. So by implication, Ka'aba ne tsakiyar duniya. Bayan ya yi research ɗin, sannan akwai wani researcher da ya ƙara research akan nasa, shi ma sunansa Dr. Hussein Kamaluddin, ya tabbatar da haka. Har yake ƙara cewa in za a yi aiki da determining lokaci a duniya, ba wai za a aiki da son rai ba, ya dace a riƙa aiki da Makka ne a matsayin lokaci inda za a riƙa auna lokaci, don nan ne center na duniya. A rama iya da digiri da MSc a mathematics, ya san me nake nufi. To nan ne zai zama center idan za a iya determining, ba Greenwich da ake aiki da shi ba, wanda shi an yi ne ya ce based on political reason. Amma in dai za a yi aiki ne, to ya dace a yi aiki da Makka a riƙa determining lokaci, saboda nan ne tsakiyar duniya. Ya kara da cewa misali in ka duba maganganu na magabata irin Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa, ai in ka duba rubuce-rubuce suka suna cewa a Makka a shekara ana kwana ɗaya da babu inuwa idan rana ta fito. Me dalili? Suka ce saboda ai ranar takan zama, sun na zama perpendicular ne akan me? On Makka. Bi ma'ana sun is on the perpendicular akan Makka. Perpendicular iya nufin kamar takan yi angle na 90 degree kenan ko? So because of this, sai zama tunda tana kai, tana upright nata ne, wato vertical position, sai zama inuwa ba ta existing. Ai wannan shi ne abin da Imamu Shafi'i yake nufi da kuma Imamu Abu Hanifa rahimahumullah. So da haka inna awwala baitin wudi'a linnasi, wannan shine tsakiya, kuma sai zama shine alƙiblar mu da Allah Ta'ala ya zaba mana, kuma shine Allah Ta'ala ya kaddara a can ya sa shi a wurin dan ya san su za su iya kula da shi, sai aka sa shi a wurin. Yanzu misali in ka duba da nake magana jiya, hidimar da suke kashewa addini, bari mu ku tambaya, wani gini ya fi kowane tsada a duniya? Building da aka yi, wanne ya fi kowane tsada a duniya? A magana mafi inganci shine ɗakin Ka'aba, Masallacin Makka shi fi kowane gini tsada a duniya kuɗin da aka kashe. In ka tafi irin su Singapore, su South Korea, in ka ga ginin da ya fi kowanne tsada da ake jinsa a duniya, sai ga an kashe masa 3 billion USD. Akwai gine-gine da dama a Amerika da ake zuwa ana kallon su, tsadansu shine 2.5 billion USD, wato dalar Amerika biliyan 2 da miliyan 500. Yanzu duba Burji Khalifa da yake ina? Yake Dubai. Nawa aka gina shi? Is 1.5 billion USD, biliyan 1 da miliyan 500 na dala aka gina shi. Amma duk duniya kowa yana zuwa ya ga Burji Khalifa ko? Amma ɗakin Ka'aba kuɗin da aka gina shine dalan Amerika 100 billion USD, dalan Amerika biliyan 100, biliyan 100. Babu wani gini bayan shi da ya zo ko da biliyan 17 a duniya a wancan lokacin, 17 biliyan dola babu shi, amma dala biliyan 100 aka gina. Sannan the second most expensive building shine ginin da aka yi a matsayin sadakatun jariya don ya taimaka wa ɗakin Ka'aba, shine wannan clock tower ɗin da ke tsaye a gefe, shine a kashe 16 billion USD. Shine second most expensive gini a duniya, kuma shi ma an yi ne don kuɗin shiga ya taimaka wajen maintenance na Haramain, masallacin Makka da Madina. Amin. In kana son ka gane dala biliyan 100 yawan kuɗin, duk budget ɗin Najeriya a 2023 bai kai rabin wannan ba. Tsananinsa 47.4 biliyan USD komai da komai a shekara guda wa mutum miliyan 220 ko abin da ya kama da haka. Amma harami masallaci ɗaya ga abin da aka kashe masa. Burji Khalifa 1.5 biliyan USD ne. So kenan irin Burji Khalifa sai an gina guda 66 da raran kuɗi tukunne kai kuɗin gina harami. Kuɗin harami sai a gina Burji Khalifa guda 66, kuma kuɗin suka ɗauka suka yi. Kuma mai zagin sunan fa za a zo a ce fi sabilillah, mai ƙoƙarin shine zai cire ɗan dala naira 1,000 bayar. Daga an gama kuma riƙa cewa da Allah ana auditing account ɗin masallaci kuwa? Daga 1,000 wai na so yanzu shi bai da liman da ladan da shugabannin masallaci ba, account ɗin masu an yi auditing. Mu ga mu da tsabar rowa a taimakon, kuma ga tsabar zargi. Wai 1,000 bayar amma yana so a yi auditing. Jiya na yi magana, na fita muke magana da wasu shugabanni, wai wani ya zo ran da masallaci cewa wai ana auditing account. Na ce to kaga ni ba na cikin ba su riƙe kuɗin, amma ban taba tunanin wai a zo a yi auditing ba. Me dalili? Jama'ar da muka saka a kwamiti su ajiye kuɗin amintattu ne. To na me za mu zarge su? A nan muka zo muka yi kaddamar da neman taimakon expansion masallaci, aka tara kuɗin. Tun da aka tara, wallahi ni ko na sakan ɗaya ban taba tunani a kansu mummuna na sakan ɗaya ba. Amma wanda bai bayar ba, ba shi ya nemo masu taimaka ba, shi ya zo yake cewa wai sai an yi auditing. Kaga yadda zukatanmu suke da ciwo, wai wanda ya aikin alheri ma bai kuɓuta ba. Wanda ya aikin alheri ma bai kuɓuta ba. So da haka inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, shine wanda yake ina? Shine wanda yake Makka, shine lallazi bi Bakkata mubarakan. Makka gari mai albarka, ɗakin Allah al-Masjid al-Haram, masallaci da yake mai albarka. Malamai suka ce wada albarka, suka ce akwai misalai da za mu bayar. Albarka na farko, aikin hajji rukunin musulunci ne, kamar yadda ya zo a hadithi na biyu a Sahihu Muslim, riwaya ko da na Abdullahi Ibn Umar ko buniyal islamu ala khamsin, daga ciki akwai alhajj. Babu inda za ka yi hajji sai ka je ka Makka. Albarka ta tabbata ko bata tabbata ba? Kai da kai hajjin, dalilin aikin hajji kana dawowa Allah ya saka maka da aljanna. An samu albarka ta biyu ko ba samu ba? Na uku, dalilin aikin hajji yana cewa mutum ya dawowa zunubansa ka yau waladatu ummuhu. Kuma babu inda za ka yi hajji nan sai ka je Makka. Ba a hajji a Gombe, ba a yi a Fantami. Kar kuma kamun dariya, ƙauyen kuma ba a yi, ba sai ƙauyen mu ba. Kuma duk zuwa Dubai da za ka yi buɗe ido ba a yi. Ba a aikin hajji a London, ba a yi a Paris. Ba inda za ka yi sai ka je Makka. Albarka ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Umura idan za ka yi a duk duniya ba dama ka yi umura sai ka je ka Makka. Mun samu albarka ta nawa? Albarka ta huɗu ta tabbata. Albarkan farko hajji.
Na biyu, gafara da ake maka. Na uku, sakamakon aljanna dalilin hajji. Na huɗu, aikin umra sai ka je can. Na biyar, ninninka lada da ake idan kai sallah a wurin. Ina za a ninka maka lada ninki 100,000 in ba can ba? Sannan na shida, duk inda za ka yi sallah a duniya sai ka kalli wurin. Wannan ba albarka ba ne? Yanzu muna nan Annur, ina muke kallo muke sallah? Can muke kallo. Kuma mu da muke kallon gabar, saboda Makka na gabar da mu ne. Wanda kuma yake yamma da Makka, ina zai kalla? Wanda yake Indonesia, yake China, shi kuma sai ya kalli yamma ya yi sallah, daga can zai kalla. Wanda ke arewa da Makka, ina zai kalla? Kudu zai kalla. Wanda yake kudu, ina zai kalla? Arewa. Kuma idan ka samu dattawanmu, ba sallah ba, ko addu'a za ka yi, ka kalle masu, a ce gyara, gyara, ka kalli gabar. In kana zaune ka miƙe gaba, in kana zama gindin datta za ka sha duka daga babarka, daga za ta buge ka, gyara, ba a miƙe kafa a kalli gabar. Ko ba haka suke koya mana ba da? Ina ake hakan ba gabar? In yamma ka miƙe kafa, in ka gada ma ka miƙe ta daga nan da tafi har Mambila, ba ruwan kowa da kai, kai ta miƙewa. Amma in dai Makka ne, zai ce a'a, na da kafar nan. Saboda me? Saboda albarka ta tabbata. Albarka ta yi me? Ta tabbata. Mun samu nawa? Na'am, shida ko bakwai? Ustaz, nawa muka samu? Mun samu shida. Na bakwai, ko da daga cikin ayoyi, kaga dai ƙasa ce Sahara, amma ka je ka ga 'yan itatuwa da ake kai a wurin, samarat kulli shay. Duk 'ya'yan itatuwa din idan ka je sai ka samu sun fi na garin kuma kyau. In aka ɗauki ɗan ice daga Morocco aka kai shi Makka, in ya isa lafiya, to sai ga a can Makkan ya fi kyau. Ana noma daga Morocco, ana noma musamman daga Egypt, ana kai kayan itatuwa can, sai ka je ka ga ya fi daɗi idan ya je can. Kai in ba karama ta addini ba da mu'ujizar musulunci, na za a samu haka? Na takwas, babu ruwan Zamzam sai a Makka. Kuma shi idan ka sha shi, duk abin da ya dame ka, ka sha da wannan niyya, Allah zai biya maka. In addu'a kai, Allah zai amsa maka. Kuma ruwan garin ku ne, ba ruwan Zamzam ba ne, shi kadai ne. Kuma in ka zauna da dattawa, duk yadda ka je maka ka dawo baka kawo tsarabar ruwan Zamzam ba, ka hadu da aiki. Da fa sai ka je ka kawo tsarabar robar bata wuce wannan yan na'uran ba, amma sai a samu kaman bokiti biyu na ruwa sai a zuba. Kuma wallahi haka za mu je muna yara mu yi talayi ana ba mu muna sha. Ko kai baka yi ba? Maybe ku yan zamani ne, ku yan zamani ne. Amma in dai da ka yi, aran ma na san yayi. Aran ma faɗi tsakaninka da Allah. Aran ma ya ce yayi. So duka wannan yake bayyana me? Albarka na Makka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mubarakan, wuri ne mai albarka, wa hudan, da shiriya, saboda a can aka saukar da Ƙur'ani. Ƙur'ani shekara 13 yayi yana sauka a wurin, tushen shiriya ɗin kenan. Wuri ne da idan ka je kai addu'a, Allah ta'ala yana ƙara ninka maka lada, ninkin ba ninki, ana amsa maka addu'o'inka. Mafhum? Kaga shiriya ta tabbata. A can aka haifi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A can aka fara yin wahayi na Ƙur'ani. Wuri ne na shiriya. Sai kuma me? Lil alamin. Allah ta'ala ya ce ga dukkan talikai. Talikai na iya ɗaukan tafsiri biyu: ko ya ɗauka cewa albarka ne da shari'a ga dukkan halittun da ke cikin universe. Ana iya kiran universe da al'alami na duka sammai bakwai da ƙasai bakwai da komai da komai. Ana iya kiran al'alami na da kuma ya ɗauki kaman al'insu wal jinnu, mutane da aljanu. A rama za ka ba mu koda misali ɗaya ɗaya ƙur'ani, kan na yi ta magana an hana ka yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. سورة الفرقان ayar farko. Ina ga wannan kai kowa ya sani. Sai na biyu cikin Suratul Shu'ara, aya ta 22 da ta 20, ta 23 da ta 24. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Waɗannan misalai biyu sun yi, Allah ya saka da alkhairi. Na farko shine misalin al'alamin da ke nufin al'insu wal jinnu, mutane da aljanu. Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya saukar da Qur'ani wa bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Liyakuna lil alamina nadhira, dan ya zama mai wa'azi ga al'alamina. Ai wa'azin da yake yana yi wa al'insu wal jinnu ne. In ka koma cikin suratul Zariyat, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, aya ta 56. In ka ɗauko tun da dan su aka saukar, to sai baka shine fassaran al'alamina, mutane da aljanu. Na biyu, tafsirin al'alamin da ke nufin universe, sammai bakwai da kasai bakwai da duk abin da ke tsakaninsu da cikinsu da wajensu koma bayan Allah. Shine lokacin da Fir'auna ya tambayi Annabi Musa, wa ma rabbul alamina, wane ne wai mahaliccin alamina? Rabbu samawati wal ardi, mahaliccin sammai bakwai da kasai bakwai da duk abin da ke tsakaninsu. To kaga a nan shine me? Shine al'alamin. So da haka a nan wurin wanne ne zai shiga ciki? Shine ga mutane da aljanu ne kadai, ko kuma ya shiga cikin dukkan halittu? Ikhtilafukum ikhtilafu man qablakum. Yadda kuka saba haka magabata, Allah ya ji kansu, su ma suka kara wa juna ilimi. Malamanmu na zaure in suna koya mai karatu, ba a cewa malamai sun yi saɓani, sai a ce malamai sun kara wa juna ilimi. Saboda karatun zaure akwai cikakken ladabi, kuma duk wanda ya karatu a zaure ya samu tarbiyya, za ka samu kashi 90 cikin 100 suna da ladabi. Saboda karatu ne ba a cewa malamai sun yi saɓani, kalmomi sai an koya maka zaɓen, sai a ce malamai sun ƙara wa juna ilimi. Wai ana ga saɓanin kaman ba ladabi, sai a ce sun ƙara wa juna ilimi. Saboda me? In wane ya faɗa, wane ya faɗa, ai ilimin juna ya ƙaru. To ya fi sauƙi a ce sun ƙara juna ilimi. Tafsiri da ake koya mana a zaure, an ce tabaraka ladhi nazzala ala abdihi, sai a ce akan wa? Shalelansa, ba a cewa bawansa. Su suna kyaman a cewa fiyayyen halitta bawan Allah, amma kuma babu yadda aka iya, bawan ne. Amma bawan iya da daraja a kanmu don shi annabi ne, manzon ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, cikin suratul Kahfi aya ta ƙarshe ko ta 110 kenan ko. To kaga muhalli shi ce inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne kamar ku, amma bambanci na da ku yuha ilayya, ni ana mun wahayi. Ai yin wahayin bai cire shi a matsayin bauta ba, sai dai ya mai da shi shine bawan Allah na farko din a cikin dukkan bayin. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Amma a zaure sai a ce maka shalelansa. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya sauka da Qur'ani akan shalelansa. Saboda me? Saboda girmamawa. Amma an ce bi abdihi a wannan wuri ba a yi laifi ba, don Qur'ani ya kira, babu laifi dai a tabbatar da cewa shi ba bawa ne gama gari iri na da irin ka ba. Shi annabi ne, manzo, kuma shine shugaban annabawa da manzanni gaba ɗaya. Mafhum? Tayyib. Don haka in ka ce al'alamina, mutane da aljanu, kana nufin shiriya ta bautan Allah. Hudan lil alamina sai zama shiriya na bauta. Amma idan ka ce lil alamina iya nufin sammai bakwai da kasai bakwai wa ma baina kuma ba. Tafsiri na biyu sai zama mubarakan lil alamina, saboda albarkan Ka'aba da albarkan addu'o'i da muke yi a can wurin, in muka je in Allah ya amsa, albarka tana shafan bishiyoyi, tana shafan ruwan da ke sauka daga sama, tana shafan duwatsu. Saboda me? Saboda addu'o'in bayin Allah suna taimaka hatta sauran halittu. Awaki da tumaki suna amfanuwa daga me? Daga addu'o'in da bayin Allah suke, Allah yake amsa musu. Mafhum? Tayyib, na'am.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Fihi, a cikinsa, shi wanne kenan? Lallazi bi Bakkata. A cikin wannan da ke Makka ɗin, ayatun, akwai ayoyi, bayyinat, shine alamat bayyinat, akwai alamomi bayyanannu. Mithul, misali, maqamu Ibrahim, akwai maqamu Ibrahim. Wato idan ka je Makkan nan, ka je harami, akwai ayoyi da dama na Allahu subhanahu wa ta'ala. Na farko, Allah sai sanya ɗakin nan a tsakanin duwatsu, wanda in ba wai dan albarkan wannan ɗakin da yadda Allah ya mai da shi harami ba, wa zai je wannan wurin ya zauna?
Amma a yanzu kuma dalilin wannan kowa yana sha'awan ya je shi. Duk mai imani zuciyarsa na can. Kuma idan ka je ka dawo kana hutawa, kuma gaba kana sha'awa ka koma. Kuma in ka koman ka dawo kana sha'awan ka yi me? Ka ƙara komawa. Saboda me? Saboda wannan me? Albarkar da ke ci kuma fihi ayatun bayyinat. Na biyu daga cikin alamomi bayyanannu na bautan Allah da ake aikin hajjin, kace alamat bayyinat a matsayin ayat bayyinat, shine akwai Ka'aba. Ka'aban nan tun zamanin Annabi Ibrahim shine gurbin Ka'aba. Na biyu, Minan nan da aka yi tun zamanin Annabi Ibrahim ita ce Mina har yanzu. Muzdalifa tun zamanin Annabi Ibrahim har yanzu ita ce Muzdalifa. Wajen tsayuwan Arafa tun zamanin Annabi Ibrahim shine wajen tsayuwan Arafa har a yanzu. Ya zama mai alamat bayyinat. Allah ta'ala ya tabbatar da wannan wurin. Kuma duk yunkurin da aka yi a jahiliya a canja waɗannan wurare ba a yi nasara ba. Saboda me? Saboda al'ayatun ne bayyinatun. Duk yadda aka yi ƙoƙarin canjawa baya gushewa. Kuma a waɗannan wuraren ake yin rukunan aikin hajji, da a wannan waye kuma ake yin wajibai na aikin hajji. Shine fihi ayatun bayyinat. Maqamu Ibrahim, daga ciki akwai Maqamu Ibrahim. In ka kaddara da cewa misali Maqamu Ibrahim, saboda wasu malamai na kaddara masalan Maqamu Ibrahim, kaman Maqamu Ibrahim, sai aka baka misali da shi saboda shi aka fi sani. Idan an zo an yi dawafi ana zuwa Maqamu Ibrahima a yi nafila. Ittakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wannan zai zama cikin Suratul Baqara aya ta 125 kenan zai zama. So kaga sai ya zama Maqamu Ibrahim misali ne na alamomin aikin hajji da umura bayyanannu. Wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga cikin sa, kana ya kasance aminan, amintacce. In ka shiga cikin Makka akwai al'amn. Abin da ake nufi da aminci a wurin shine cewa shari'a ta haramtar da a yi kisasi a ciki. Shari'a ta hana ko mutum ne ya halakar da mahaifin kan ka gan shi a Makka babu dama ka ɗauki hukunci, ba a yadda ba. Sai me? Sai bayan ya fita a cikin harami. Shi yasa an kana harami, saboda amincin har ga dabbobi, kuna iya sallah tattabaru ta zo ta sauka akan wani a cikin ku. Saboda me? Saboda ba a taba su. Wannan aminci duka cikin duk abin da ya shiga ciki yayi me? Ya kuɓuta. Shine la uqsimu bi hadha balad wa anta hillun bi hadha balad. Kaga shine kuma albaladul amin. Albaladul amin, saboda wannan aminci shine man dakhalahu kana amina. Amma shiga ciki ba zai hana kuma ka yi zazzaɓi ba, ba zai hana ka ga an yi hatsarin mota ba, ba zai hana a samu wani wanda bai da imani ya saci kuɗin wani ba, ba zai hana kuma an yi wata annoba a Najeriya COVID-19 da shiga can ba, kamar yadda ta shiga China. Waɗannan gaskiya baya hana ya faru, amma al'amnu wannan shi tabbatacce ne, an wajabtawa ko ɗaukan fansa ba a yi a ciki. Sannan na biyu, akwai kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da muka karanta na alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, Suratul Fil gabaki ɗayanta ita ma darasi ne akai. To wannan kaga duka ya shiga cikin wa man dakhalahu kana aminan, wanda ya shiga ciki yana da al'amnu, akwai aminci. Shi haka kuma akwai wani spiritual aminci. In ka shiga wurin, ko da kai matsoracin mutuwa ne, sai ka ji tsoron mutuwan ya gudu. In ka shiga wurin za ka riƙa jin tsoron mutuwan ya yi mai ya tafi da ikon Allah. Walillahi alan nasi hijjul bait, lalle Allah yana da shi akan mutane yin aikin hajjin ɗakinsa. A nan ayar malamai suke kafa hujja da wajibcin aikin hajji. Me dalili a ciki? Saboda alan nasi, ala ɗin nan tadullu alal wujub, cewa wajibi ne a yi aikin hajjin. Allah ya wajabta mutane aikin hajji su yi aikin hajji sau ɗaya a rayuwa wajibi ne, kuma rashin yinsa yana iya sa a wajen wasu malamai mutum ya iya fita a musulunci. Shi yasa a yanzu mu a ɗabi'ar mu a nan, kurakuran da ake yi mafiya yawa, in ɗan kasuwa ne ko ɗan boko, ba mai zuwa aikin hajji sai kaɗan, sai bayan ya gina gida, ya sayi mota shiga tukunna sai ya je aikin hajji, tare da cewa kuɗin gidan nan zai biya kujerar, motar za ta biya, amma motar yawon tafi aikin hajjin, gidan da zai zauna ya fi aikin hajji. To a musulunci in ka samu istita'a da aka ce manistata ilaihi sabila, in ka samu istita'an zuwa, kana da kuɗin baka je ba, sai kai misplacement na priority, baka da fiqhul aulawiyat, baka samu scale of preference ɗinka daidai ba, sanda ka gina gida baka je ba, sai kubuce aikin hajjin daman ta kubuce maka, to a wurin Allah kai mai laifi ne.
Don manistata'an nan, istita'an tana samuwa imma istita'a maliyya wa imma istita'a nafsiyya, duk ɗaya da ya samu wajibi ne. Idan kana da ikon tafiya aikin hajji da kafa daga Najeriya ka je lafiya ka dawo, Ibnu Uthaymin rahimahullah ke cewa idan baka je ba daga kowane ɓangaren duniya, ko da baka da kuɗi da za ka iya tafiya da kafa, wajibcin ya hau kanka. Sai dai in kana da yaƙinin lafiyarka ba za ta iya ba, saboda istita'a ne mai nafsiyya. Yace ko babu kuɗin za ka tafi. Saboda me? Saboda abin da ya saura akan ka shine guzurin da zaka ce ba sai ka biya kuɗin jirgi ba. Mai iya yiwa kuɗin guzuri ₦100,000 ya ishe ka ka tafi da kafa. Mai iya yiwa da mota, in zaka je da mota ƙasa da ake ƙetare daga Najeriya ne fa sai Chad, sai Sudan, sai a ƙetare ruwa, shi kenan fa. Akwai ɗalibin da na san yayi karatu a Sudan dab da kusa da Saudiya, bai da kuɗin jirgi, da mota ya shigo da iyalansa da Najeriya. Dan jihar Adamawa ne. Sanda da an ce a yaushe kada ya ce a nan masallaci ya same ni, ce wallahi malam da mota muka taho da shi da iyalansa da 'ya'yansa, kuma bai dawo lafiya ba. Bai wuce mutum ɗaya kashe 100,000 ba ka ga yayi wannan. Yan uwanmu da suke karatu a Sudan akwai masu tafiya da mota, masu zuwa Chadi harkoki suna zuwa da mota. So da haka maganan istita'a nafsiyya ko maliya ba ta takaita ne akan kuɗin jirgi kadai ba. Wanda ya haifi kakana Ibrahim sunansa Gwani Ishaqa, marubucin Ƙur'ani ne. Da kafa ya tashi tun daga Najeriya tafi har aikin hajji. Da kafa ya tafi tun daga anguwarmu ta Fantami a Gombe, ya fi shekara 100 da yan kai, da kafa ya tafi aikin hajji. Ya tashi daga nan ya ɗauki 'ya'yansa uku, ƙannan kakana Ibrahim, Allah ya ji kansu, da su ya tafi da yarinya mace da matarsa guda ɗaya. Ya tafi ya yadda zango zai ma wuce a Borno, lokacin wani sarki ne a Borno, sunan sheshin ana ce masa Shehu Sanda Kura. Har ya ga ƙur'anan da suke rubuta a famulinmu, don lokacin a wannan ɓangare na ƙasar Najeriya ɗin tarihi ya bayyana babu zuriyar da ke rubuta ƙur'anin hannu mai inganci irin kakanninmu. So a kan wannan da aka ce ai ga zuriyar Gwani Ibrahim marigayi, ɗansa Gwani Isa ya ce to ai ba zai wuce ba. Sanda ya ajiye shi a cikin wajen fada Shehun Borno, sunansa Sanda Kura, ya yi wajen kwana 3 ko 4, aka ƙara masa abinci, aka haɗa musu irin cikui da ake yi ɗin nan, aka soya abubuwan sha'awa, ya ce tukunna ya wuce. Albarkacin wannan ƙur'anin sanda aka sauke shi aka masa karɓa ta musamman a cikin Borno. Saboda me? Saboda suna mamakin ingancin rubutun ƙur'anin su a lokacin. In ya je daular Borno mamaki ake saboda inganci. Kuma lokacin farkon dawowan daular Borno wannan wurin kenan, don daular Borno ta yi ta yawo tun tana Kanem Borno, ta tafi wajen Kukawa, ta zauna wajen su Gazargamo, ta zauna a ɓangaren Chadi, ta zauna har a Nijar. So sun yi ta yawo. Dawowansu nan Maiduguri wajen 1918 ne, kamar shekara 105 haka da suka wuce suka dawo wurin. Wannan shine ƙaura da suka yi na ƙarshe. To shi kuma a daidai lokacin ya isa wurin nasu. Mafhum? Don haka istita'a yana iya ɗaukan maliya, in kana da dukiyar sai ka yi. Iya ɗaukan nafsiya, idan kana da lafiya za ka iya yi. Lafiya idan Allah ya baka za ka iya tafiya. Magabatanmu sun yi. Kuma a da fa za a yi tafiyar ma mai wahala ake yi. Wanda zai je aikin haji daga Gombe ko daga Bauchi ko daga Yobe, wani ma ko daga Maiduguri, sai ya je Sakkwata ya ziyarci shehu da kafa tukunne ya dawo sai ya wuce. Zuwa ziyarar shehun nan da kafa ake, kuma opposite din inda za a je ne. Sai ya tafi ya ziyarci shehun gida tukunna sai ya wuce. Su a fahimtar su a lokacin ma in ba ka yi ziyarar shehu ba, aikin hajji ma bai yi ba, sai an ziyarci shehu. Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Haka suka yi ta yi da kafa. So istita'a da ake magana, wajibi ne mu riƙa prioritizing aikin haji gabanin ka gina gida ko mota. Abinda Allah ya wajabta maka yafi muhimmanci abin da kai ka wajabta wa kanka. Akwai wanda ya rayu a gidan haya har ya koma ga Allah, wani ya rayu bai da mota har ya koma ga Allah, kuma bai Allah ta'ala bai hada ba zai hane shiga aljanna ba. So ala ayi halin, mu fara da aikin haji gabannin gida, gabannin mota. Ita gida da mota mu muka dora wa kanmu, aikin haji kuma Allah ne ya dora mana. Istita'an nan in ta samu kuma ta kubuce, to ana iya yin laifi. Ka samu dama ba kai ba, ta kubuce, to ana iya yin laifi. Wa man kafara, ina ga aran ma sai dai mu ƙara haƙuri a nan. In na ce zan yi gaggawan kuma kaman ba ko dai a yi kawai lokaci ya yi ko sai mu ƙara kwanan jeji. Kwanan jeji ne kan sosai wannan kan ina ga ba mu ma iso Kubuwa da Yanya ba ko aran ma maybe baka ma iso Gwagwalada ba kenan aran ma ko ana ina A ran ma ya ce muna Zuba, ina ga gaskiya ba mu zo Zuba ba. Wanda ya zo Zuba ai ya ji ƙanshin Abuja, zai iya fara ga symbols na Abuja. To insha Allah sai a yi haƙuri mu ƙara kwanan jeji. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna baran addu'a ga iyalina da ba ta da lafiya da kanwarta. Director General Dr. Kabiru Kabo iya neman addu'a wa iyalinsa da yarinya da ba lafiya. Allah ya ba su lafiya, ya sa zakkan jiki ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.